Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buri kashi na 32. Sun kwana ba baccin kirki, gaba ɗaya ta rikita musu lissafi. Kwana 3 suna abu ɗaya ya kasa shawo kanta. Rumana ta rasa kulawar shi, ita ma ta ɗauki zafi, duk da bata san dalilin karkatar shi can ba. Ta tashi da safe har rana bai shigo ba. Sai yamma yana shigowa ya jiki kawai ya ce mata ya fita. Yaron na so ya ɗauke su bai saurare su ba, ya fita. Ta miƙe ta koma ɗaki ta kwanta. Zuciya tana saƙa mata abin da za ta yi. Gari na wayewa ta kira masu aikinta, ta yi masu bayanin za ta tafi dutse. Mai kula da Nasirin ta faɗa mata ta kula da ita, don lokacin ta tafi school. Hassana na bacci ba ta tashe ta ba, don damunta za ta yi da tambaya. Aka shirya mata Affan, ta shirya kayanta da kyar. Sai da ya shigo ya gaishe ta ya fita daga gida, ita ma ta fita. Direba Ali ya ɗauke ta daga ita sai Affan suka bar gida. Yana sauke ta a airport ta nufi Jigawa. Ba wanda ta samu a filin gidan, yayin da ta shiga ta buɗe fat ɗinta ta shiga ta kwanta. Ana sallar la'asar yunwa ta tashe ta, sai da ta yi sallar ta shiga kicin, ti ta dafa ta sha, ta haɗi magunguna, sai ta zauna a falo zuba na karyo mata. Muryar Affan da buga ƙofa tare suka shiga kunnenta, ta miƙe sai ta fara zuwa wurin Affan, ta kama shi suka fita, ta buɗe ƙofar. Mai aikin Hajiya Murja ce ɗauke da kwanon abinci. Rumana ta bata hanya ta shige tana gaishe ta. Sai da ta ajiye ta hannunta ta ce, in ji Hajiya. Rumana ta ce a miƙa mata godiya ga Hajiya. Kafin ta shigo, gefe ɗaya tana cike da mamakin yadda aka yi suka san ta shigo. Bata shiga wurin kowa ba kamar yadda ta faɗi za ta shiga. Sai dai zuwa dare, sai ga saƙon abinci daga Hajiya Balaraba. Hajiya Murja kuma ta shigo, al'amarin da ya sa Rumana jin kunya. Har Hajiyar ta gane ta yadda take mata maraba, ta ce kar ta damu, ai ta fahimci ba ta jin daɗi. Suka ɗan taɓa hira har take faɗa mata haihuwar yarinyar wajenta, ɗazu da yamma. Rumana ta yi mata barka tare da alƙawarin zuwa ta duba masu jewa. Ta ce ki da ba kya jin daɗi, sai yaushe za ku koma? Ta ce za ta kwana 2. Hakan ya saka ta ce ko a samu mata wanda za ta taimaka mata. Rumana ta yi godiya. Gari na wayewa sai ga mai aikin Hajiyar ta turo. Rumana ta ji daɗin haka. Nan take ta sanya ta ta gyara ko'ina ta goya mata Affan. Duk da rashin ƙarfin jiki da take fama da shi, haka nan ta lallaɓa ta fita ta gaishe da mutanen gidan. Tana dawowa za ta shiga wurinta, Rukayya ta shigo. Da ƙafa ta shigo ta tsaya ta ƙaraso, suka shiga tare. Tana faɗin ashe masu garin ne suka shigo, gaskiya ƙofar gidan nan yake cike. Rumana ta ɗan buɗe ido, to su waye masu garin? Kin gani kaɗai na shigo. Tana yar dariya ta ce, ai duk ɗaya, ko ya Habib bai shigo ba ga wakiliyarsa, duk abin da zai yi zaki. Rumana ta yi ɗan murmushi tana zama. Me suke so mutanen? Ta ɗan rufe hannu. Masu karɓar abinci ne ranar Juma'a. Ko da aka bari ba su fasa zuwa ba, idan sun yi katari da zuwan ya Habib sai ya cika su da nerori. Rumana ta gyaɗa kai, tunanin kamata ya dawo da dahuwa abincin ana ciyar da mutane tunda Habib yana da halin hakan ya shiga kanta. Ta dubi Rukayya, amma kina gani yau ba a makara ba, har za a iya girki? Ta ce me zai hana? Zuwa za su yi ta yi har la'asar. Rumana ta ce masu dahuwar fa? Ta ce masu aikin su Hajiyar musu uku. Dan kin zan daren masu aikin nan duk sun tafi, ɗaya ɗayan ma da ya ake biyan su. Ta ce haka ne. To taimaka ki abin da ya dace, ni kuma sai in ba da kuɗin. Rukayya ta miƙe da hanzari tana yi ma Rumana addu'a alheri. Zamewa ta ta kwanta tana mayar da numfashi. Sai ga nokin sabon mai aikin ta Binta ta fito daga kicin. Ta buɗe, Musharraf ne ya shigo, suka gaisa cikin mutuntawa. Ya tambaye ta mai gidan fa, yaushe zai shigo? Ta ce yanzu dai ita ce ta zo hutu, za ta kwana 2. Ƙarshen ta idan ya samu sauƙin aiki ya zo. Ya ɗan jima suna hira, da zai fita ta bashi kuɗi ya sallami jama'ar da ke waje. Haka ta wuni cikin karɓar ‘yan uwan Habib, wasu gaisuwa ke kawo su, wasu complain suke. Duk ta rubuta ta ajiye ma Habib ɗin. Hada-hadar jama'a da ta wuni cikinta, sai ta ji ta samu sauƙi da samun ƙarfi a jikinta. Bai shigo ba sai yamma likis ya fara rufa ɗin Mariya don auren Ruma ne yake. Ya same ta tana karatu, ta dube shi tare da tunanin takardarta. Dan ta gama abin da ya kawo ta garin za ta tafi. Kallon ta kawai ba wai sakinta ne ba zai iya ba. Yana jin kamar bai wa kansa adalci ba idan ya sake ta ba tare da sun samu matsalar komai ba. Amma har yanzu yana ƙara tunanin abin da ya kamata yi, don haka komai bai ce mata bai juya. Sai dai shiga shi wurin Rumana zance ya canza. Nasarin da ta taso ta tare shi, take faɗa mishi mumin ta bata nan. Ya tambaya Hassana da ke zaune ina ta tafi, ta ce bata sani ba. Ta tashi bata ganta ba. Bai Hausa tambayar masu aikinta ba, ya tafi wurin mahaifiyarsa. Duk da bata jin daɗi ta gane zuciyarsa a ɓace take. Ta tambaye shi lafiya? Ya ce na dawo ban samu Rumana ba. Ta ce ina ta tafi? Ni ma yau bata leƙo ni ba. Har na aika a dubo min ita Hassana ta ce ta fita. Ya ji ajiyar zuciya. Zan saba mata mumi. Ba zan lamunci ta fita sanda da su ba da sani na ba. Mumin ta yi ɗan murmushi tana girgiza kai.
Laifinta ne me za ka gani don ta fita baka sani ba? Ko ka manta matar da ta zo ta samu, saboda Allah ko gari za ta bari lalle ne ta faɗa maka? Ya ɗan shiru sai kuma ya ce ba irinsu ɗaya ba, ita ba zan taɓa yadda ta yi min haka ba, kuma za ta dawo ta same ni. Wai sai ciro ya kira baby ya tambayi Rumana ta zo, ta ce a'a. Sai ya rasa wa kuma zai kira. Bayan amna da suke zumunci sosai ba wanda take yawan mu'amala da shi. Matan abokansa ne daga waya da suke yi sai idan wani abu ya faru su je tare. Ya kasa zama, ya fita yana sauraron ta inda za ta bullo. Shiru har magariba. Ya je sallah ya dawo, sai ya shiga ya ɗauko Nasirin. Suka dawo zaman jiran ta har 8 na dare ba ta ba labaranta. A nan hankalinsa ya ɗaga, ya shiga ciki ya fara kiran wayarta, ba ta shiga. Sai ya kira Hajiya Aisha. Amma ya kasa tambayar ta ko labarta mata. Ya katse kira, sai ya kwalla ma Hassana kira. Ta fito da sauri, ya ce ta tambayi masu aikin ko sun san inda ta tafi. Ta tambaye suka ce dutse ta tafi. Da ta dawo ta faɗa mishi, wata wuya ajiyar zuciya ya soke. Sai ya kira Faruk ya ce ya duba mishi Rumana ta iso. Ya kasa samun wayarta. Kai tsaye ba shi amsa ta iso da wurama. Ya katse kiran, ya tura Nasirin ga Hassana ta yi mata wanka. Shi ma wankan ya yi tsakurin abinci, ya ɗauki Nasirin suka kwanta. Da safe da wuri ya shirya, ya sa Hassana ta shirya mishi Nasirin, ya yi ma mahaifiyarsa sallama, ya bar gida. Bai leƙa Mariya ba don ta riga shi wuta. Da wuri ya isa Jigawa, kai tsaye zarce gidansu, faɗin Hajiya Balarabe ya fara shiga, suka gaisa. Ta yi masa godiya kuɗin masu aiki da aka biya, har zuwa kayan abinci da aka shigo masa da shi, da ajiya. Kansa ya ɗaure, ya dai amsa, ya tashi ya fita, sai na Hajiya Murja. Ita ma godiyar ta yi. Bai shiga wurin Anti Baraka ba, don ba shi ba kafatanin iyalan gidan ba su huce ba. Fushi suke da ita kan abin da ya samu Kalisa. Ya fito suka yi karo da Musharraf, shi ya labarta mishi yadda rabon abincin da ya saka a yi ya kasance, da kuɗaɗen da Rumana ta sanya ya raba ma jama'a. Jiya kuwa zuciyarsa ta shiga farin ciki, sun dinga jin kamar lokacin da mahaifinsu yake raye. Ya ƙara da cewa, da ko baka zo ba kana turo Anti Rumana ana wa'annan alheran. Ta zama sadakatar jariya ga mahaifinmu, kuma ya farfaɗo da gidanmu daga durƙushewa. Habib ya ce haka ne, duk ba ni na sanya ta ba, amma daga yau an dinga yi kenan insha Allah. Musharraf ya ce Allah ya amince. Sun shiga tare yana biye da Habib da fushin da ya da Rumani ke zagonyewa tun cin abin da ta zo ta yi. Da ya buɗe wurin da ke ɗin hannunsa, daidai Rumana ta fito daga kicin. Shiga jikinta ta ‘yan riga da wando iya gwiwa. Ganin Musharraf tare da shi ta yi saurin juya ta koma kicin ɗin. Musharraf ya zauna, shi kuma ya ƙarasa kicin ɗin. Tana tsaye plate ɗin Indomie da ta dafa riƙe a hannunta. Ya tsira mata ido. Wata sabuwar ƙauna tana ruɓanyuwa kan wanda yake mata. Da haƙiƙa abin da ta yi ya ƙara mata girman daraja a cikin zuciyarsa. Ya miƙa hannu don ta zo ta fuske, ya taka ya isa gabanta, ya rungume ta. Ajiyar zuciya ta ji ya fitar, ya jikinki? Ya tambaye ta. Bata amsa ba ya sake ta. Bari na samu miki mayafi ki sanya ki fito. Daga haka ya juya, ta ci gaba da tsayuwa. Ya samu Musharraf yana ganin fitowar shi ya ce bari na je yayi sai ka fito. Ya ce ba za ka tsaya ba ta fito ku gaisa? Ya shafa kansa ya ce zan dawo anjima. Daga haka ya fice. Habibu koma kicin ya kamo Rumana zuwa ɗakinsa. Wai zai ji dalilin tahowar ta bai sani ba. Ɗaure fuska yayi sosai, ta dube shi sai ta kamar za ta fashe da kuka. Ina jinki. Ki faɗa min dalilin da kika mayar da ni sakarai. Ina zaune kika sha iska sai ki kama hanya ki bar gari ban sani ba. A ran da mamakin shi ya rufe ta. Me mata irin Mariya zai mata wannan tsananin? Jin taki magana ya ce, idan kina ganin Mariya ne ba zan taɓa ɗauka ba. Ke daban ita da ba. Ba auren bariki muka yi ba da za a yi haka. Cike da mamaki ta ce, kenan ita auren barikin kuka yi? Ban ce ba, amma ki sani ke dai ba zan lamunta ba. Ko yau albarkacin abubuwa biyu ya saka na ƙyale ki. Ba ki da lafiya kuma na zo na samu abin alherin da kika yi. Ya janyo hannunta ta ƙwace, tana faɗin dogon list na nan. Duk abin da na bayar na rubuta, za ka biya. Ya ja wata jikinsa yana lumshe ido. A hankali yake raɗa mata godiyar shi ga abin da ta yi, da ya sanya shi yafiye mata. Da matsayin da take da shi a zuciyarsa, da waɗannan zantukan ya hilace ta tas. Suka shiga babin ma'aurata da suka daɗe. Bai ƙyale ta ba, an buga ƙofa har sau uku a mabambantan lokuta. Wayarsa ta yi ta ƙara har ta gaji ta katse. Ƙarshe ya kashe ta. Sai da suka nutse ya gadon ya faɗa wanka, har ya fito tana kwance ta kasa tashi. Ya dube ta yana tsane kansa. Fuskarsa ta bayyana maganar da zai da gaske ne, ya ce, ba na so Rumana. Da gaske nake, kar ki ƙara fita inda baki sanar da ni ba. Ke ba jahila ba ce, kin sani sarai hukuncin matar da fita ba da sanin mijinta ba. Mu musulmai ne masu riƙo da addini, ki kiyaye. Cikin Abuja na yarje miki ki je ko ina, banda shiga abin hawa. Da hukuncin ta ce, na bari ka yi haƙuri. Sai lokacin ya tambayi Afak. Ta ce Faruk ya shigo ya tafi da shi. Ta tambayi Nasirin. Ya ce tare da ita ya zo tana wurin Hajiya Balaraba. Ya dubi agogon bango yana jefa mata tawul.
Tashi ki shirya, yau za mu koma. Ta ɓata fuska, ta miƙe tana faɗin, "Tunda ni ba aiki nake ba kullum kuma ina tare da kai. Duk lokacin da matarka ta zo zan dawo nan, sai ka ji daɗin kula da ita, kar mu raba maka hankali." Wani murmushi na mamakin halin mata, ita waccan tana kishinta don ni'imar haihuwa da aka yi mata, har tana neman rabuwa. Ita kuma tana nan tana kishinta har ta baro gidan saboda ita. Ya ce, "Ki shirya, ba mu da lokaci." Ta zauna a ƙasa, sai ta fara kuka tana ama yadda ya banza da ita. Sai ta wani bata gan shi ba, ita ba za ta koma ba sai ta tafi. Duk yanda ya juya ta kuka kawai take, ta ce ba za ta ba, yi mata transfer na kuɗaɗen da ta kashe ya ƙara mata wanda za ta riƙe. Ya ce mata to shikenan, ya tafi. Ta ɗago ta dube shi, sai kuma wani kishin ya tarnike ta, ta ƙara fashewa da kuka. Ya zuba mata ido, "Kuka me yake?" Ya tambaya cikin kwanciyar hankali. Ba ta yi magana ba suka fara jiyo nokin. Shi ya fita, ita ma ta miƙe ta faɗa wanka. Tana ƙudurta ba zai koma yau ba, sai ta riƙe shi yadda take mata. Da ta fito kwalliya ta yi sosai cikin wani rantsatsen les, ta fita tana fitar da ƙamshi. Habib na zaune da yayarsa Hajiya Aisha, ta zo na sa gaisa. Ya kalle ta sau ɗaya na tunanin kamar ba ita bace take sharɓa kuka ba daɗewa ba. Yanzu ta fito tana shegi. Kunne ta sa tana sauraron su. Faɗa mata abin da Rumana ta yi da zuwan ta jiya yake. Rumana na kula da ita, sai da ta ɗan gimtse fuska ta ce, "Ka bayar ko ba ita ai za a dafa a raba." Ya ce ba damuwa, za a dinga yi. Rumana na sauraron su har Hajiyar ta duk yadda za ta yi ya bayar da kuɗaɗen da za a yi girkin ya dawo hannunta. Ba su tashi ba sai da ya mata transfer. Ta ce ai saboda Rumana ba zama take a garin ba. Ta tashi ta ce barka za ta haihu Umma da ta yi jiya. Sai da ta bari ta tafi ya sake yi mata sallama, sai ta fara hawaye. Ya tsaya kawai yana kallanta. Ƙarshe ce, "Wai tafiya ce ba kya so in yi?" Ta goge idon ta ɗaga kai. Ya ce, "To me zan miki?" Ta masa wani kallo. Ya ce, "Idan ba kya so na tafi, tashi mu tafi mana." Ya ce yana zama kusa da ita. "Dama ba na son barinki. Kin ga baki da lafiya, a nan wa zai kula da ki?" Ta share ido. "To ka zauna mana, kaga Umma ta haihu, mu je ka ga baby." Yadda dariya yayi, "Ni kuma zan je barka?" "Idan kika je is okay." "Bai isa ba Habibi," ta faɗi tana marere cewa. Murmushi kawai yayi, dan rabon da ce mishi Habibi an kwana biyu. "Waya mu je to mu ci abinci, sai mu duba bebin mu wuce." Ta girgiza kai tana riƙe hannunsa. "Zan yi maka girki, idan ka cika huta da yamma sai mu fita." Bai musa mata bai gyaɗa kai yana faɗin, "Zaki iya girkin?" Ta ɗaga mishi kai, sai ta miƙe da faɗa kicin ta samu mishi da abin da zai ci. Lokacin da ta gama ta kawo waya yake, an kawo Affan Nasirin mata biyo su. Nono kawai ya sha aka fita da shi. Mai aikin da ta zo tun zuwan Habib, sai ta koma wurin Hajiya Murja ta zauna. Ita ta gyara kicin ɗin. Rumana ta ce ta je sai gobe, Nasirin ta bi Faruk da ya shigo. Ita kuma ta koma ɗaki ta samu Habib suka kwanta. Ko sallah azhar bai samu fita ba. Dan ya makara sai a gida yayi. Sai yamma suka fito suka bar gidan, gidan mai jego suka fara zuwa, suka ga baby. Ya cika ta da kuɗi suka fito. Sai ta ga ya ɗauki hanyar gidan Hajiya Aisha. Kai ta yi saboda kokin da ta kawo mishi jiya da ya fito yi mata rakiya. Ruma da bata son zuwa gidanta, idan ta shigo gari ma bata kiranta, sai dai ta ji ta zo. A can suka yi hira, da suka dawo kuma gari ya waye, Rumana ta gabatar masa da kokin ƴan uwansa. Kamar sun sani kuma suka yi ta shigowa suna gaishe shi, yana sallamar su. Bayan fitan Musharraf ya dube ta, kamar yadda ya turo ki. "To ki ba shi haƙuri, ba zan ƙara janyo kowa na jikina akan harkokina ba." Ta marere ce tana roƙon shi, miƙewa ya shige ciki. Lokacin da ta shiga yana wanka, da ya fito shiri ya fara. Gani tafiya zai ta koma falo ta lafiya cikin kujera. Da ya fito ya ga yadda ta takure, sai ya zo ya tsaya a kanta. "Ni zan wuce." Ta dube shi yadda fuskar ta yi, sai ta bashi tausayi. Ya duka gabanta ya kama hannayenta. "Me yake so?" "Ka zauna mi sati guda a garin nan ka gana da ƴan uwanka ka yi zumunci da su." Shi kenan abin da yake so? Ta yi saurin gyaɗa kai. Mamakin saurin amincewar shi na rufe ta, ta ƙanƙame hannunsa tana mishi godiya. A ranar Faruk ya tafi da Nasirin Abuja, saboda karatunta da aka yi sati kuma ta ƙi bin shi, sai shi kaɗai ya tafi. Ranar Juma'a da yana nan, Hajiya Aisha ta aiko da abinci wadatacce an raba ma jama'a. Wani satin da ya zagayo kula ɗaya ta aiko, Musharraf mai kula da abin tsaki ya shigo ya zauna a gaban Rumana. Yana tambaya saboda me ta sake hidima ga Hajiya Aisha. Ta ce shi mai abin da ya bata. Ya miƙe yana faɗin lalle da buƙata Habib ya je, daren da ya zo zai sanar da shi. Rumana da ya shiru har ya fita. Tana nan zaune sai ta ji mai aikin da Binta tana waya. Murna take sosai da samun ‘yar uwarta tafiya Saudiya. Ta gama sauraron ta sai da ta kammala wayar. Ta sa baki ta kira ta. Ta iso ta tsugunna ɗan nesa da ita. Ta ce, "Murna me kike?" Sai da ta shafa goshi tana yar dariya ta ce, "'Yar uwata ce ta samu tafiya Saudiya aiki. Tare muke ta fafutuka, ita kin ga ta samu, ni.
Ni na bayar da kuɗin amma ban samu ba. Rumana ta jinjina kai, Allah sarki. Amma me ya ɗauki hankalinki ga tafiya ƙasa mai tsarki? Neman kuɗi Hajiya. Labarin da na samu a bakin wata maƙociyata ya kuɗe ta min san zuwa. Mai gidan baya aikin yin komai sai na fita na samu. Cike da tausayawa Rumana ta ce, Allah sarki, ita maƙociyar take ta taɓa zuwa ne? Zuwa kai Hajiya, ai tsawon shekaru ta shafe a can, da ta dawo ta yi aure. Rumana ta ce, menene sunanta? Ni dai da yake gidan haya ne a nan na same ta. Ba na ce ga sunanta ba, Maman Ahmad muke kiranta. Rumana ta da kai, tunanin Anti Umaima tana mata yawo. Ta ƙudurta ta hanyar Maman Ahmad ɗin za ta binciko Anti Umaima, da ta kasance mutuniyar Jigawa matuƙar tana raye. Ta zami ta kwanta tana tana rayuwarta a Saudiya. Maganar da Binta ta yi mata me za ta ɗora ya saka ta ɗagowa ta zauna. Maimakon ta ba ta amsa tambayar ta, sai ta tambaye ta gobe idan suka je za su samu Maman Ahmad ɗin. Ta ce eh, koyaushe tana gida. Don haka washe gari da ta kama Asabar, ƙarfe 10 Rumana ta fito cikin kyakkyawar shiga. Binta tun 8 ta iso, ta buɗe mata gaban motar ta. Ta ce ta shiga. Ta shiga kamar za a ce kyat ta ruga. Rumana da zagaya ta shiga ta rufe ƙofar. Sanyin AC da ya ratsa Binta ya busar da zafar da ta tsako mata. Rumana na shirin barin gidan, baban gida ƙane ga Habib ya ɗaga mata hannu, ta soke gilas, suka gaisa. Sai ce yana son magana da ita. Ta ce to sai ta dawo kenan. Ta wuce ya shige fat ɗinsu. Ba mahaifiyar Hajiya Murja a falon sai ‘yan uwansa su biyu. Ya zauna yana cije leɓe. Usman ya ce mishi ya dai? Ya ja ƙwafa, ka bari Usman. Yarinyar nan kamar yau mamansa Jamal ta zo da ita. Cikin shekaru kaɗan ta zama wata hajiya. Dubi yadda take juya stiyarin na kowace mota ta ga dama. Da rainin wayo abincin da aka ce ya bayar da kuɗaɗe ta dinga dafawa. Kula ɗaya kacal ta bayar aka dafa. Shi saka ta dawo garin nan don ta samu duk wani abu da zai yi ma ‘yan uwansa ya shigo ta hannunta, ta bayar da abin da ta ga dama. Ina rufe baki Usman ya ce, ni kan kome za ta yi tafi min waccan ƙabilar, da da take ita kaɗai ke samun abin hannunsa. Yanzu ko ita wannan ta jawo shi ya dawo cikin gidanmu. Ko ba komai iyayenmu sun samu tallafi, babu mai fargabar abinci. To a cici, wallahi ta dawo sai na tambaye ta game da abincin da ake dafawa. Na ji ban gamsu ba sai na fasa ƙwai wallahi. Hajiyarsa da ta fito ta hana Usman bashi amsa, suka gaishe ta, suka sauya hira. Ƙarfe 11 suka shiga unguwar mai cike da kwatoci da rashin hanya mai kyau, ga hadari da yake ta haɗuwa. Sannan hankali take gwada mata inda za ta bi, har suka shiga wani guntun layi. Wani gidan ƙasa ta nuna mata ta tsaya. An yi hajiya za ki iya shiga gidan nan? Ko dai za a kira ta? Ta faɗi tana ‘yan dariya. Rumana ta yi murmushi ta ce, kai haba mu je kawai. Suka sauka tana nazarin gidan suka shiga. Zaure ne guda ɗaya sai suka faɗa filin gidan mai tsawo da ɗakuna barkatai. Ɗaki na biyar ta tsaya tana sallama. Bayan Rumana ta sha gaisuwa daga wurin mutanen gidan, suka shiga ɗakin mai ɗauke da gado da kujeru biyu. Duk da komai na ɗakin ya ji jiki a gyara ko ina yake fes. Rumana ta zauna bisa umarnin mai ɗakin, su biyun suka zauna a ƙasa. Sai da suka gaisa da Rumana ta ce mata, don Allah wata mata take nema da ta yi zaman Saudiya mai suna Umaima. Dan jim tai daga bisani ta ce, akwai Asabe ejen da ta yi mata hanyar zuwa, za ta tuntuɓe ta ko za a dace. Rumana ta ce idan ba damuwa a raka ta gidan ejen ɗin. Wayar da ta soma ƙara ta ciro ta daga jaka ta ɗaga. Habib ne ya ce ina ta je, ya zo ba ta nan. Ta yi mamaki dan bai ce mata zai zo ba. Ta miƙe ta ce wa mata za ta dawo sai su je. Ta cire kuɗi ta yi mata alheri. Ta ba wa Binta ta ce ta raba wa mutanen gidan. Suka fito suka shiga mota, Binta na cewa ita aika mota aka yi ko shekara 2 ba ta yi ba. Gilishi ya saka ba ta san Umaimar ba. Murmushi Rumana ta yi tana tuna kamanta kariyar da yake kasancewa. Har suka shiga unguwar ba ta yi magana ba. Lokacin hadari ya taso sosai an fara ruwa. Da ta baka motar ba ta fito ba saboda ruwan da ya fara ƙarfi. Har idan ta yi kai kan Habib da ke tsaye ya dafe hannayensa. Sun dan zauna ba alamar ruwan zai tsaya. Ya tako cikin ruwan ya iso inda suke. Ya buɗe mota ya kamo hannunta ta fito. Suka ratsa cikin ruwan suka shiga ciki. Da shiga kaya suka fara tuɓewa, ta yi masa barka da isowa. Ya ce da ruwa ya tsaya za su tafi, zuwa ne tafiya da ke. Ta ce mu bari zuwa Monday ko da safe mana. Ya girgiza kai yana shan mar. Dikin da ta so ta ja hankalinsa bai saurare ta ba, ta sa ta yi suka je ta haɗa kayanta. Ta tafi ta sallama Binta da kuɗaɗe masu ɗan kauri. Ta ce sai ta dawo za su koma wurin Maman Ahmed ta yi masa rakiya wurin Asabe agent. Ta yi ma jama'a gidan sallama ta tafi cikin takaicin rashin zuwa inda za a tambayi Umaima. Komawar Rumana ta samu Mariya ta tafi, hakan ya saka ta samu kulawa Habibiyan da take so. Zaman Habib a Jigawa wurin Rumana na tsawon sati guda ya harzuka Mariya. Da ya dawo sun kwashi an kallo, tana faɗin sai ya sallame ta. Mahaifiyarsa ta hana shi sakin auren nashi. Hakan ya ja ta bar gidan. Duk da bata gama gudanar da aikin da ta zo yi garin ba. Duk da cikin jikin Rumana da yake wani irin girma, ta ƙara tuntuɓa Habib akan komawa ta karatu, ya hana. Da ya sa suka haura sama. Baby ta zo gidan ta samu ta gama kuka, ta zayyane mata yadda suka yi.
Hakuri ta bata, tunda baya son fita karatun nata salin alin ta yi karatun ta online. Ta hakura da sai ta fita. Duk da ba haka ta so ba, ta karɓi shawarar bebin. Bata koma Dutse ba sai da cikin ta ya shiga wata na 6. Sai dai a duk daɗe wannan zuciya tana ɗan fara da son gano inda za ta samu Umaima. Ta tura Rukayya kan Habib ta gano mata, Binta mai mata aiki bata gano gidanta ba. Gashi ita bata karɓi lambar waya da za ta same ta ba, kuma bata bata tata ba da ta tuntuɓe ta. Da isa ta samu gidan ya cika da ganye ko ina. Ba a yankewa a gyara kamar ba mutane a ciki. Mamakin mutanen gidan ya kama ta. Bata zauna ba sai da ta yi magana da Faruk ya samu mai gyaran fulawa, ya zo ya fara aikinsa. Ta ciro kujera ta dasa tana kallo yana yankewa. Wasu mutanen na fita da shi. Kafin ka ce mai an share gidan tas. Ta yi magana da Faruk ya samu masu fenti a yi fentin gidan. Tana nan zaune ya shigo da su sai ya gama komai. Ta tura ma Habib. Za ta tashi baban gida ya iso, ta koma ta gyara zama. Kwarjinin da ta yi masa ya sa ya kasa kwance yadda ya kullo zai sauke mata. Ya zo na saka gaisa cikin kwanciyar hankali ya ce, Hajjaju, abincin da kika fara na sadaka, sadakatar jariya ga mahaifanmu. Tun farkon farawa da aka yi da kirki. Daga baya kuma waɗanda yake sakawa su yi kaɗan suke yi. Wanda san bai isa kashi ishi ba ballantana ya ɗora alwala. Duk waɗanda na tuntuɓa sai su ce iyaka abin da yake turuwa kenan. Rumana ta kalle shi a tsanake, ta kai shi ya lulluɓe ta. Ƙato majiyin ƙarfi shi bai nemo ya yi sarka ga mahaifin nasa ba, sai bin diddigin abin da wani yake yi. Don gulman masu maganganu kan ta danne kuɗaɗen da Habibu yake turowa a yi abinci, yana iske ta. Ta ce tun farkon fara girki ni ne kamar yadda ka ce. Amma daga bayan nan bayan da masaniya kan masu yin girkin. Ya saurin duban ta cikin mamaki. Sai dai ita ɗin tana mishi kwarjinin da ya kasa cewa komai. Da kire ƙarfin halin cewa, to amma a hannun wa abin yake? Ta yi yar dariya. Ni kam ya zan sani ni da bana gari. Duban ta ya kawai ya san faɗa mishi ni ba za ta yi ba. Amma ya za yi mijinta ke abu a ce ba ta sani ba. Asali ma ita ce wadda ta ƙirƙiri maido da abin. Ya miƙe, shikenan Hajjaji bari na shiga ciki. Ta ce a fito lafiya. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe yadda Allah inda zan kamo kashi na 33. Kada ku manta muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko domin ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwaru kullum Umar mai sanyi limamin tsakar gida.